Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sake samun nasarar komawa a na biyu na mulkin jihar Borno. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP na jihar Plateau Caleb Mutfwang ya lashe zaɓen gwamna. Babban jami'in tattara sanar da sakamakon zaɓe a jihar Adamawa ya bayyana zaɓen gwamna na jihar da aka yi a Asabar ɗinnan a matsayin wanda bai kammala ba. To masu sauraro, ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓe a jihar Adamawa ya bayyana zaɓen gwamna na jihar aka yi Asabar a matsayin wanda bai kammala ba. Jami'in ya bayyana haka ne a cibiyar tattara sakamakon zaɓen bayan da aka sanar da sakamakon zaɓen a ƙaramar hukumar Fufore da ake ta dako. Bayan sanar da sakamakon ƙananan hukumomi 21 na jihar, Ahmad Umar Fintiri na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 421,524, yayin da abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar APC Sanata Aisha ta Dahir Binani ta samu ƙuri'u 390,275. Sai dai baturen zaɓen ya ƙi amincewa da sakamakon zaɓen da aka kawo daga ƙaramar hukumar Fufore, inda ya ce an samu bambanci a alƙalaman da aka sanar da kuma wanda aka ɗora a shafin hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ta ayyana Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Plateau. Baturen zaɓen Musa Yusuf ya ce Muftan ne wanda ya samu ƙuri'u mafi yawa, wanda suka kai 525,299, inda ya doke babban abokin karawarsa na jam'iyyar APC nan Tawaye Tuwalda da ya samu ƙuri'u 481,370. Ɗan takarar na PDP ya baiwa abokin hamayyarsa na APC tazarar ƙuri'u 43,929. PDP ta lashe zaɓe a ƙananan hukumomi 10 yayin da APC ta yi nasara a ƙananan hukumomi 7. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sake samun nasarar komawa a na biyu na mulkin jihar bayan nasarar da ya samu a zaɓen gwamna da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata. INEC ta bayyana ɗan takarar a matsayin wanda ya lashe zaɓen a Maiduguri, babban birnin jihar, a ranar Litinin. Zulum ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 545,542, sai kuma jam'iyyar PDP take da ƙuri'u 82,147. Jam'iyyar Labour, wadda ta taka rawar gani a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da aka yi a ranar 25 ga watan nan, ta zo ta uku da ƙuri'u 1,517. To ƙarshen labaran duniyar kenan a wannan dare. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki, amma Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.